ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis, yau 25 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1437, wanda yake daidai da 30 ga watan 6 miladiya ta 2016. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Kafi, a yau za mu tashi ne daga kan aya ta 107 inda muka kwana. Amma gabanin wannan, kamar yadda muka saba ansa tambayoyi, ga kaɗan daga cikinsu. Wani yana tambaya game da matar da ta zubar da cikinta da gangan bayan cikin ya kwana 40, sannan ta nemi afuwar mijinta ya ce ya yafe mata. To wai shin yana da wannan hurumin cewa ya yafe mata ɗin? Sannan me hukuncin jinin da ya zuba yayin da ta yi ɓari? To ba daidai ba ne Allah ta'ala ya bawa bawa ni'imarsa, wanda yana daga cikin ni'imomin Allah kamar yadda muka ce haihuwa. To ba daidai ba ne Ubangiji ta'ala ya azurta mace da samun juna biyu sannan kuma ta yi sanadiyar ɓarewarsa. Duk da cewa ta ɓarar da shi lokacin yana kwana 40, wato bai kai munzalin mutum ba, yana a matsayin nutfa, zai zama alaka, zai zama gudan jini, ta ɓarar da shi. To wannan ba a cewa ta yi kisan kai, to amma dai ta yi laifi saboda bijirewa ni'imar Allah ta'ala da ta yi, duk da cewa ba wani dalili, ba wata hujja, ba wani sababi, ba wata larura. Mijinta yana da haƙƙi, saboda juna biyun da yake jikinta ba nata ba ne ita kaɗai, shi kansa mijin yana da haƙƙi a wannan. Shi yasa ba za ta sha wani abu da zai hana ta haihuwa ba sai da yardarsa, sai da izininsa, kamar yadda shi ma ba zai tirsasa ta hana ta haihuwa ba sai da yardarta. Saboda kowa yana da haƙƙi cikin abin da za a haifa. Miji yana da haƙƙi, ita ma mata tana da haƙƙi. Saboda haka a nan ta shiga huruminsa, dole ne ta nemi afuwarsa. Saboda haka yana da dama, yana da haƙƙin da za a nemi afuwarsa a kai. Idan ya ce ya yafe mata, saura kuma ta nemi gafara kuma a wajen Allah ta'ala saboda abin da ta yi na bujirewa ni'imar da ya mata. Amma dangane da jinin da ya fita daga jikinta yayin da ta yi ɓari, idan yaro ya kai wato wata huɗu, ya kai wata huɗu, wato ciki ya kai wata huɗu, to ya zama mutum. Duk abin da duk wani bari da za a wannan lokacin to daidai yake da haihuwa. Saboda haka duk jinin da zai fita daga jikin ta jini ne na haihuwa. Saboda haka hukuncinsa hukuncin nifasi. Amma idan bai kai wata huɗu ba, wato kamar kwana 40 ɗin nan da ya ambata, to nan ba jini ba ne na nifasi, saboda bai zama mutum ba, ba a kiran wannan haihuwa. Saboda haka wannan jini jini ne na larura, layaka za ta wanke shi ta ci gaba da ibadarta, wannan ba zai hana ta azumi ba ko sallah. Sai wanda yake tambaya shin, wace ce take tambaya shin mijinta yana son mace mai kiba, to shin wai za ta iya shan magani domin ta zama mai kiba? Idan abin da za ki sha ya mai da ke mai kiba a likitance ba zai cutar da ke ba, wato ba ƙwayoyi ba ne waɗanda za su iya zama suna da Wato suna cutarwa a rayuwar a jikin mutum, babu laifi don kin sha wani abu kin ƙiba. Amma idan har ya kasance ƙwayoyin da zaki amfani da su ko abin da za a gaya miki sha a likitance zai cutar da mutum, to haramun ne mutum ya amfani da abin da zai cutar da shi. Saboda haka ya danganta da abin da zaki amfani da shi ɗin, ganyayyaki ne, a wasu abin nan ƙwaya ce ko wani ganye ne za a kaɗa ko wani menene. To abin da ake buƙata shine a tabbatar da cewa baya cutarwa. In yana cutarwa bai halatta ba, in baya cutarwa babu komai a ciki. Sai wanda yake tambayar ma'anar fadar Allah ta'ala in ja'akum fasiqun bi naba'in, inda Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Idan fasiki ya zo muku da wani labari to ku yi bincike, kada ku auka wa wasu mutane bisa jahilci daga baya ku zo kuna da dama. To shine yake tambaya, shin wannan ayar tana nufin sai mutumin da ya tabbata fasiki shi ake bincike game da labarinsa? Amma idan ya kasance ba fasiki ba ne ba sai an yi bincike ba, ko me ya zo da shi kawai a karɓa? Abinda ayar take nufi, tana nufin dukkan wani wanda zai ba da labari a karɓi labarinsa har a yi aiki da labarinsa dole ya zama adali, dole ya zama mutum ne mai gaskiya, an san shi mutum ne mai amana, ba mutum ne mai ƙarya ba. Dole ya zama an samu wannan sifar tare da shi. Ba wai kawai idan ya kasance ba a san shi da fasikanci ba shi kenan da abin da ya zo ya faɗa a haukai a yi aiki da maganarsa. A'a, ana buƙatar a tabbatar cewa mutum ne mai gaskiya, mutum ne baya ɗauko maganganun da ba haka suke ba yana faɗa, baya ƙari a cikin abin da yake faɗa. To wannan shi ne aka yadda a karɓi maganarsa. Amma mutumin da aka san shi fasiki ba za a karɓi maganarsa ba. Mutumin da ba a san shi adali ba, duk da cewa ba a san shi fasiki ba, wato ba a taɓa ganin shi yayi wani aikin da za a kira shi fasiki ba, a san shi da ƙarerayi ba, to amma kuma ba a da tabbas, ba a da wani wato bayani game da adalcinsa, to wannan shi ma ba a karɓar maganarsa. Shine al-majhul, shine wanda ba a san kowa ne ba, majhulul hal, ba a sanya halinsa yake ba, to wannan ba a karɓar maganarsa. Shi yasa a ƙarshen ayat Allah ta'ala ce an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Kada ku je ku auka wa wasu mutane a bisa rashin sani. Saboda haka mutumin da za ka karɓi maganarsa baka san yanayinsa ba, ka yi aiki da maganarsa, to kana iya rashin dace ya kasance mutumin ba adali ba ne, kai ne baka san wannan ba. Shi yasa aka nemi cewa dukkan wani abin da za a zo a gaya maka, to kada ka hau kai ka zauna sai ka yi bincike, ka tabbatar da cewa mai faɗar maganar nan mutum ne mai gaskiya kuma abin da ya faɗa haka yake. Yana iya kasancewa mai gaskiya ne, amma ya kasance a nan bai faɗi maganar yadda take ba saboda shi ma bai santa yadda ya kamata ba, ko ya yi kuskure wajen fahimtarta. Saboda haka ba wai kawai gaskiyarsa ce ma za ta sa a karɓi maganarsa ba, sai an tabbatar da cewa maganar tasa kuma ta yi daidai da waƙi'i, ta yi daidai da abin da ya faru, to sannan ne ake karɓar maganarsa sannan a yi aiki da ita. Wannan shi ne abin da ayat take nunawa. Wani shi kuma yana tambaya ne game da abin da ake ba da labari na cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yakan yi kwana uku gidansa ba a hura wuta ba. Haka yake, wannan gaskiya ne. Sannan kuma yakan tashi ya wayi gari ya tambayi matarsa, cikin ɗaya daga cikin matansa, cewa akwai abinci? Idan ta ce babu, ya je wani gidan, ita ma ta ce masa babu. Idan ya tabbata duk gidansa babu abinci, sai ya ce to azumi nake, wato sai ya tashi da azumin nafila. Ce to sannan kuma ta wani ɓangaren ana ba mu labarin irin yawan kyautar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ce maka wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi kyauta da garke guda na dabbobi, ko ya ba mu wani raƙuma 100, ko an je hajji ya yi hadaya da raƙuma 100. Ce to ya za ka yi ka haɗa, wato ka fahimci gashi yana tashi gidansa ba abinci, a yi kwana uku ba abinci, a yi kwana uku kawai sai dai a ci dabino da ruwa, a ci dabino a sha ruwa, shi kenan, kamar da Aisha take faɗa. Kuma a ce wani ya zo yana neman taimako, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba shi garken dabbobi guda. To ya za ka fahimci haka? Na'am, wannan ba abu ne mai wahalar fahimta ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ubangiji ta'ala ya wadatar da shi, saboda haka ba za ka sifanta shi da sifa ta talaka ba, wato ka ce ba shi da komai. Allah ta'ala ce wa wajadaka a'ilan fa'aghna, Ubangiji ya same ka baka da komai ya wadatar da kai. Saboda haka yana da kyauta irin ta kyauta wacce ta fita kowane mawadaci. Duk wadatar da kake takama da ita, kana kyauta da irin abin da kake takama da shi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dara ka, yafi ka nesa ba kusa ba, ya maka fintinkau. Saboda haka in ana neman a ga mai wadata kuma mai godewa Allah, to aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam an gama. Al-ghaniyu shakiru shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya kai shi a wannan sifa. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda yawan kyautarsa, duk abin da ya shigo hannunsa to duk wani wanda ya zo buƙata ɗauka yake bashi. Saboda haka in yau za a cika gidansa da kayan abinci, masu buƙata kuma za su zo gidansa suna buƙata, to zai iya ba su gaba ɗaya, shi ya kwana baya da komai. To kaga ashe babu mamaki a tashi a wayi gari ba abincin a gidansa, ba wai dan Allah ta'ala ya hana shi ba, a'a, saboda yawan kyautarsa. Saboda haka kuma sai ya zama yana da dangana da haƙuri da taushe zuciyarsa sama da dukkan wani talaka. Duk wani talaka mai haƙuri to bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake a haƙurinsa. Saboda haka Ubangiji ta'ala ya wadata shi da godiyar masu wadata, ya wadata shi da haƙuri da dangana na marasa shi. Saboda haka dukkan wata sifa da zaka sifantu da ita a yaba maka akan wannan sifa, to ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sifantu da wannan sifa fiye da yadda ka sifantu da ita. In kai kana da dukiya, kana ga kana godewa Allah cikin dukiyar da Allah ya baka, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka a nan. Idan kana ga cewa baka da shi kuma kana haƙuri da dangana, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ka a nan. Saboda haka ya hada masa duk ta kowane ɓangare. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kawo masa, amma baya barin dukiyar yayin da ake da buƙata ya riƙe ta, ya ɓoye ta, ya taskake ta, ya ce saboda bukatarsa ta yau da gobe. A'a, yana ba duk masu buƙata ne. Wannan shi yasa kake jin ana faɗar wannan, ana faɗar wannan. Sai kuma wanda yake cewa hadari ya taso da Alkur'ani a hannunsa, ya yi gudu saboda ganin gudun kada Alkur'anin ya jike, ko kuma ya yi gudu don saboda ya samu shan ruwa a gida da Ƙur'ani a hannunsa. To me ya hukuncin gudun da ya da Alkur'ani? To ban san inda aka ce in an ɗauki Alkur'ani ba ka a yi gudu, musamman ma gudun da yake da buƙata ce ta sa aka yi shi. Yanzu shikenan dan kana riƙe da abun da Alkur'ani, wani abun tsoro ya faru, shikenan sai ka yadda Alkur'anin kai ka gudu ka bar shi. A da kayanka za ka gudu. Saboda haka idan har gudun ya kama ko saurin ya kama kai da Alkur'ani, ba laifi kai ba. Haka ba wani abu a cikin wannan. Mu tsaya a nan, mu ci gaba da karatunmu gobe insha Allah ma ƙara wasu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Allah ta'ala ce innal ladzina amanu wa amilus salihati, lalle waɗanda suka yi imani kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, aljannatayya na firdausi sun tabbata masauki gare su, khalidina fiha, masu zama ne a ciki dindindin har abada, la yabghuna anha hiwala, ba sa neman ƙaura ga barin wannan gidaje. Allah ta'ala yana ba mu labarin sakamakon da zai yi wa waɗanda suka yi imani da shi, suka yadda da abin da ya aiko annabawa da shi, suka yi ayyuka na ƙwarai. Ubangiji ta'ala ya ce su waɗannan ya tanadan musu wato aljannatayya na firdausi. Firdausi, kalmar alfirdaus, Mujahid yana cewa tana nufin albustan, tana nufin gona, tana nufin gidan gona da harshen Rumawa. Ka'ab da As-Suddi da Ad-Dhahhak cikin malaman tabi'ai suka ce abin da ake nufi da al-Firdaus shine al-bustan alladhi fi shajarul a'nab, ce dukkan wani wato wani gidan gona wanda yake tattare da bishiyoyin inabi, Ko kuma dukkan wani gidan gona wanda yake cike da 'ya'yan itatuwa iri-iri daban-daban masu ban sha'awa, wannan shi ake cewa da shi alfirdaus. Allah ta'ala ya ce ya tanadi wannan firdaus don ta zama nuzulan, wato ta zama masauki gurin liyafa ga waɗanda suke masu tsoron Allah. A hadisai sun zo suna bayanin cewa firdausi wani guri ne wanda yake mafi ɗaukaka, mafi daraja, mafi tsada, mafi falala a cikin aljanna. Wato aljanna, aljannatai suna da yawa, a mataki-mataki ne, daraja-daraja ce. Ita alfirdaus ita ce daraja mafi koli, ita ce mafi koli a cikin aljanna, kamar yadda Imamul Bukhari da Imamu Ahmad suka ruwaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa inna fil jannati mi'ata daraja a'addaha Allahu lil mujahidina fi sabilillah, ma bayna darajatayn wa ma bayna ad-darajatayn kama bayna as-sama'i wal ard, fa idza sa'altumullaha al-janna fas'aluhu al-firdaus fa innahu a'la al-jannati wa awsatu al-jannah wa minhu tafjuru anharu al-jannah. قال الراوي أراه قال وفوقه عرش الرحمن ومنه تفجر أنهار الجنة. النبي صلى الله عليه وآله وسلم yake cewa a cikin aljanna akwai matakai daraja daraja, wato mataki na daraja guda 100 da Allah ta'ala ya tanadar ma waɗanda suke gwagwarmaya don ɗaukaka addinin Allah. Ce ma bainar darajataini kama bainas sama'i wal ard, tsakanin kowane mataki da na samansa, tsakanin tazarar da ke tsakaninsu kamar tazarar da ke tsakanin sama da ƙasa ne. Wato tsakanin kowane mataki da wani mataki, tsakanin wannan matakin da matakin da yake samansa akwai tafiyar da take tazarar sama da ƙasa, sannan wanda yake saman na samansa shi ma akwai tafiyar tazarar sama da ƙasa. To haka har hawa 100 haka matakan suke, mataki bayan mataki. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa fa idza sa'altumullaha aljanna, idan har za ku roki Allah ta'ala aljanna, za ku roƙe shi ya ba ku gidan aljanna, ce fas'aluhu alfirdaus, to ku roƙe shi ya ba ku firdaus. Wato idan za ka yi roƙo, ka yi roƙo da babban masaki, ka yi roƙo da ƙarami. Saboda ka fas'alullaha alfirdaus, ku roƙi Allah ta'ala ya ba ku firdaus, fa innahu a'la aljannati wa awsatu aljanna, shine ita ce mafi ƙololuwar aljanna, sannan kuma ita ce mafi tsada da falala a cikin aljanna. Wa minhu tafjuru al-anhar, daga nan ne anharul janna, ƙoramin aljanna suke bubbugowa. Wato dukkan wata ƙorama da take gudana a cikin gidan aljanna, to asalinta daga firdausu ne take fitowa. A wata mai ruwar yake cewa yana jin abin da Abu Huraira ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya ce fawqa wa fawqahu arshur Rahman wa minhu tafjuru anharul janna. Wato daga firdausi to samansa kuma babu komai sai al'arshin Allah mai rahama, kuma daga wannan firdaus din ne sauran ƙoramin aljanna suke gangarowa, suke bubbugowa. To wanda ya nuna maka kenan aljanna mataki mataki ce, mataki na koli shine matakin firdausi. Haka nan hadisi ya tabbata a cikin Sahih al-Bukhari, hadisin Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake cewa usiba Harithatu yawm Badr wa huwa ghulamun, faja'at ummuhu ila an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqalat ya rasul Allah qad arafta manzilata Harithata minni, fa in yakun fil janna asbir wa ahtasib, wa in takun al-ukhra tara ma asna. Faqala wayhaki aw habilti aw jannatun wahidatun hiya, innaha jinanun kathira wa innahu fi jannati al-firdaus. Anas ibn Malik yake cewa an kashe Haritha. Haritha shine Haritha ibn Suraqa, dan ammarsa, wato dan gwaggwansa Rubayya bint Nadr. Rubayya bint Nadr gwaggo take ga Anas ibn Malik, saboda mahaifinsa Malik ibn Nadr, to da Rubayya da mahaifinsa ubansu ɗaya. To ɗanta, ɗan ita Rubayya, an kashe shi a yaƙin Badar, yana yaransa matashinsa. Sai ta zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ta ce ya Rasulullah qad arafta manzilata Harisata minni, ka san irin sanda nake wa Harisa, wato ka san matsayin da yake da shi a zuciyata. Fa in yakun fil janna asbir wa ahtasib. Tace ya Rasulullah, idan Bayan an kashe shi, Allah ta'ala ya kai shi gidan aljanna. Wato in yanzu yana gidan aljanna, zan yi haƙuri in dangana in nemi lada na gurin Allah ta'ala. Wa in takul ukhra, idan kuma a'a yana wuta ne, tara ma asna, zaka ga irin kukan da zan yi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce waya haki, kai canki, awa habilti, kin samu tabin hankali ne saboda kin rasa danki? Tabin hankali ne ya same ki? Awa jannatun wahida, awa jannatun wahidatun hiya, waye ga miki aljanna ɗaya ce tak? In yana cikin ta shikenan ki haƙuri, in baya cikin aljanna ki kuka. Ai ba aljanna ɗaya bace ce, innaha jinanun kathira, aljannatan da yawa. Wa innahu fi jannatil firdaus, shi wanda kike tambaya yanzu haka yana aljanna wacce take ta firdausi, to ruhinsa yana can. Saboda haka kaga a nan ma Annabi sallallahu alaihi wasallama fili ya bayyana mana cewa aljannatai da yawa, mafi kolun su tace jannatul firdaus, wanda wasu daga cikin bayan Allah, Allah ta'ala zai yi musu gamar da katar su kasance a cikin ta. Allah ka samu cikin su. Imam Ahmad da Tirmidhi sun rawaito hadisi daga Ubadah ibn Samit radiyallahu ta'ala anhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa fil jannati mi'atu daraja, ma bayna kulli darajatayn kama bayna as-sama'i wal ard, wal firdaus a'laha darajatan, wa minha tafjuru anhar al-jannati al-arba'a, wa min fawqiha yakunu al-'arsh, fa idha sa'altum Allah fas'aluhu wa fasaluhu al-firdaus. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce aljanna tana da mataki ko daraja, matsayi matsayi guda 100. Tsakanin kowane matsayi, kowane mataki, kowace daraja da ‘yar uwarta tafiyar tsakanin sama da ƙasa ne. Wal firdausu a'laha daraja, amma firdausu ita ce mafi kololuwar daraja a cikin darajojin aljanna. Wa minha tufajjaru anharul jannatul arba'a, daga nan ne ƙoramun aljanna guda huɗu suke bubbugowa. Wa min fawqiha yakunu al'arshu, al'arshin Ubangiji yana samanta ne. Fa idza sa'altumullaha fasaluhu al-firdaus, idan za ku roƙi Allah ku roƙe shi firdausi. To duba da waɗannan hadisai da kuma ayar da muka karanta, innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula, za mu fahimci kenan a firdausi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ba ɗaya abin aljanna ba ɗaya bace, firdausi tace ta koli. To shin ana nufin kenan dukkan wani wanda ya imani ya aiki na ƙwarai dan firdausi ne? Kenan babu wani wanda zai shiga wata aljanna ba firdausi ba. Duk wanda ya zama ya sifantu da sifar imani da aiki na ƙwarai, Allah ta'ala ya ce kanat lahum jannatul firdausi nuzula. A waɗannan hadisan kuma suna nuna cewa akwai waɗanda za a aje a wasu aljannatain, akwai wanda kuma za su cancanci a kai su Aljannatul firdaus. Ba kowa ba ne dan yayi aiki na ƙwarai, dan yayi imani yayi aiki na ƙwarai zai cancanci Aljannatul firdaus. Zai iya samun shiga gidan aljanna, amma ba lalle ne ya samu gidan Aljannatul firdaus ba, sabanin yadda zahirin ayar ya nuna. To shine malamai suka ce a ayar ko dai tana magana ne akan waɗanda suka yi imani imani na ƙoli, suka yi aiki cikakken aiki na ƙwarai, wato waɗanda suka cika suka tumbatsa a imaninsu da aikinsu, su ne Allah ta'ala yake magana a wannan ayar ya ce kanat lahum jannatul firdaus nuzula. Saboda haka kaga al-anbiya wal muqarrabuna wash shuhada su ne a wannan matakin. Don haka ba kowa ake nufi da ayar ba, ko kuma ana nufin jami'u manazilil janna, musamman ma idan aka dubi cewa Allah ta'ala cewa jannatul firdausi ba jannatul firdausi ba, an yi idafar jannat ne da jam'i zuwa ga alfirdaus. Da alfirdausu asali a larabci yana nufin gona, abin da gidan gona wanda yake tattare da itatuwa masu ban sha'awa, ɗauke da kayan marmari iri-iri. Saboda haka wasu suka ce kalmar firdausi a ayar ba ita ce firdausin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana ba, duk da cewa ta shiga cikin wannan ayar, amma ba wai ayar tana nufin ita wannan firdausu guda ɗaya wacce ita ce a aljanna. Saboda haka kalmar firdausi a waccan aya tana nufin albustan almultafu bil ashjar alkathira, ana nufin gidan gona wanda yake cike da itatuwa, wanda dukkanin aljannatai da Allah ta'ala ya tanada suna ɗauke da irin wannan sifa. Saboda haka shi yasa aka yi idafar jannat da jam'i zuwa ga kalmar firdausi din, dan ya ƙunshi dukkan wasu tabaqat Dukkan wani aji, wani rukuni na masu imani, sawa'un suna cikin muqarrabuna ne ko suna cikin abrar ko suna cikin salihu ko suna cikin almuqtasidun, suna cikin waɗanda suke ‘yan tsaka-tsaki, waɗanda za su aikata wajibi amma kuma ba su da kazar-kazar wajen aikata nafilfilu, su ma za su shiga ciki. Saboda haka kullum bi hasabi halihi, kowa gwargwadon yanayinsa, gwargwadon matsayinsa, gwargwadon girmansa. Wasu malamai suka ce ita kanta firdausu ɗin ai mataki-mataki ce, ko da kuwa sunan firdausu gaba ɗaya ya haɗa ta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a roƙa masa wasila. Wasila ɗin da ya ce wani matsayi ne a aljanna wanda babu wani wanda zai shige shi bawa ɗaya, kuma ina fatan zamani ne wannan. Saboda haka kaga idan wasila ta kasance wani matsayi ne a cikin aljanna, kenan a cikin firdausi ɗin ma akwai wani matsayi da annabi sallallahu alaihi wasallam kadai shine zai iya kaiwa ga wannan matsayi, ko da sauran annaba ba za su kai gare shi ba. To ashe kaga in haka ne firdausi ɗin ita kanta, ko da kuwa ta karɓi sunan firdausi, to ita ma mataki mataki ce, duk da cewa sunansu guda ɗaya amma mataki mataki ce. Kai da kanka ka sani ba yadda za a yi firdausin da manzo Allah yake ciki kai ma ya zama kai ita kake ciki. Za ko da ka samu firdausi din, to amma ba za ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Ta ce za a roƙa masa wasila, wasila ɗin nan wata daraja ce fil janna, cewa babu wani wanda yake zai iya samun ta sai mutum guda ɗaya, bawa ɗaya ce, kuma ni ina fatan ni ne wannan bawa guda ɗaya zai samu wannan. Saboda kaga babu tarayya kenan a ciki, ko annaba ba za su yi tarayya da shi a wannan matsayin nashi ba, ballantana kuma wani wanda yake ba kowan kowa ba. Saboda haka ko da mutane za su shiga aljanna din, sunanta firdausu din, za su shiga alfirdaus din, sunanta firdaus, to amma ba lalle ne firdausin kowa ta zama daidai da ta kowa ba. Amma dai an shigo wani wuri wanda yake shine mafi tsada. In ka ce Bauchi, akwai duk wanda ya shigo jihar Bauchi ya shigo Bauchi, haka ne, ya shigo Bauchi State. Amma cikin garin Bauchi daidai yake da wani ƙauye a cikin Bauchi. Kaga duk dai sunan su Bauchi. Akwai Bauchi abin nan capital, akwai kuma sauran garuruwa wanda su ma duk sunan su Bauchi, amma kuma ba matsayin su ɗaya da Bauchi ba. To haka ita ma alfirdaus din, in ka shigo firdaus ɗin ma nan ma mataki mataki ne, na wani ya ɗara na wani. Shi yasa al'allamatu Sa'di rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa yake cewa yahtamilu anna al-murada bi jannatil firdaus a'la al-janna, tana yiwa ana nufin mafi kololuwar aljanna a wannan ayar da aka ambaci firdausi, wa awsatuha wa afdaluha, mafi daraja, mafi falalar aljanna ake nufi. Wa anna hadha as-sawab liman kamula fihi al-iman wal amal as-salih wa hum al-anbiya wal muqarrabun. Don haka a nan an ambaci lada ga wanda imaninsa ya kammala, wanda su ne annabawa da mutanen da suke makusanta zuwa ga Allah. Ce to aya tana iya ɗaukan wannan ma'ana. Sai ya ce kuma wa yahtamilu an yurada biha jami'u manazil jinan, tana yiwa ana nufin duka matakan aljanna gaba ɗaya. Fa yashmalu hadha thawabu jami'a tabaqati ahli al-iman. Saboda haka wannan lada da aka ambata kanat lahum jannatul firdaus nuzula, sai ya ƙunshi duka wasu waɗanda suke da imani a kowane rukuni suke, minal muqarrabin wal abrar wal muqtasidina, daga cikin muqarrabin waɗanda suke makusanta ga Allah ta'ala, da waɗanda suke al-abrar masu da'a, da waɗanda suke al-muqtasidin, kullum bi hasabi halihi, kowa gwargwadon halinsa. Sai ya ce wa hadha aula al-ma'nayn li umumihi, ce wannan ma'ana ta biyu ita ce tafi kamata da a fassara ayar da ita, cewa ana nufin kowace mataki daga cikin matakan aljanna gaba ɗaya. Yace wali dhikril jannati bi lafzil jam'i al-mudaf ila al-firdaus, saboda a nan an ambaci aljanna da lafazin jam'i, jannatul firdausi, aka jingina ta zuwa ga kalmar firdausi. Wali anna al-firdausa yutlaqu ala al-bustan, ce sama kuma ta kalmar firdausi ana ambatan, wato ana kiran al-bustan da al-firdaus, wato gidan gona, al-muhtawi ala al-karam, wanda ya ƙunshi dabino aw al-ashjar al-multaffa, ko bishiyoyi waɗanda suke cunkus a cikin sa. Cewa hadha sadiqun ala jami'il janna, ce to wannan kowace ma aljanna haka take, kowace aljanna da Allah ta'ala ya tanada wa mu'minai haka take cike da kayan marmari da inabi da bishiyoyi cunkus a ko'ina. Fa jannatul firdaus nuzul, ce to aljannar firdaus masauki ne, wa diyafatun li ahli al-iman, Gurin liyafa ne da Allah zai yi wa masu imani wal amal salih da aiki da ƙwarai. Wa ayyu dhiyafatin ajallu wa akbar wa a'zam min hadhihi dhiyafa. Yace to a gaya masa wace wani irin liyafa ce da tarbar baki da ta kai girman wannan tarbar baki da Ubangiji zai wa bakinsa. Wa a'zamu min hadhihi dhiyafa al muhtawiyati ala kulli na'imin lil qulubi wal arwahi wal abdan. Wato tariyar baki take ta ƙunshi dukkan wata ni'ima, dukkan wata ni'ima da za ta ni'imta, za ta sanya zukata, ta ni'imta ruhi, ta ni'imta jiki, gangar jiki. Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladhdhu al-a'yun. A cikin ta akwai abin da rayuka suke so, idanuwa ke jin daɗin gani, min al-manazil al-atika war riyad an-nadira wal ashjar al-muthmira, kamar masaukai waɗanda suke masu kyan gani da ainihin masu ban sha'awa, da ainihin ar-riyad wato ƙoramu waɗanda suke masu ban sha'awa, da kuma ‘'ya'yan itatuwa waɗanda suke masu ‘'ya'ya, wa tuyurul mugharridatul mushjiya, da kuma abin nan tsuntsaye waɗanda suke yawo a cikin gidan aljanna suna kuka, ana jin daɗin kukansu, wal ma'akilil lazizati wal masharib shahiyya, ga abinci iri-iri mai daɗi, ga ababen sha daban-daban masu daɗi, wan nisa'il hisan, ga mata waɗanda suke kyawawa, wal khadam wal wildan, ga masu hidima, ga yara, wal anharis sariha, ga ƙoramu masu gudu a ƙasa, wal manazir ra'iqa, ga guraren buɗe ido masu ban sha'awa, wal jamalil hissi wal ma'nawi, ga kyau wanda ido yake gani kuma jiki yake ji, sannan wal ni'matid da'ima, ga kuma ni'ima ta har abada ba mai yankewa ba. Wa a'la zalika wa afdaluhu, ya ce to kuma duk abin da yafi wannan girma, yafi wannan falala cikin aljanna wanda bawa zai samu, shine at-tana'umu bi qurbir Rahman, shine bawa zai ji daɗi ya more da kusantar Ubangiji ta'ala, wa nailu ridahu kuma ya samu, wa nailu ridahu kuma ya samu yardar Allah ta'ala, kamar yadda ya ce wa ridwanu minallahi akbar. Duk abin da zaka samu to ba yake ga ka samu kusanci ga Allah ta'ala, ka kuma samu ainihin yardarsa. Yardarsa ita ce mafi girma, allazi huwa akbaru na'imil jinan, wanda ita ce mafi girman ni'imar da Allah ta'ala ya ba wa dan aljanna. Wat tamattu'u bi ru'yati wajhihi al-karim, kuma bawa ya ji daɗi ta hanyar ganin fuskar Ubangiji ta'ala, wanda ita ma wannan wani doriya ne akan daɗin da bawa zai ci. Lillazina ahsanul husna wa ziyada, yazo a hadisi az-ziyada ɗin nan shine abin da nazar wajhillahi al-karim, bawa ya kalli fuskar Ubangiji ta'ala. Lokacin da 'yan aljanna za su shiga aljanna, Allah ta'ala zai sanya mai shela ya yi shela a cikin aljanna, ya ce wa 'yan aljanna, kuna buƙatar ƙari? Akwai abin da na rage muku? Akwai abin da ban ba ku ba? Su ya Ubangiji, ai ba abin da baka ba mu ba, ka tsirar da mu daga wuta, ka shigar da mu aljanna, me kuma ya rage? Babu abin da kuma muke ciki na damuwa. Ya ce a gaya musu akwai saura. Su yi tunanin to kuma me yayi sauran? Duk wannan ni'imar da suke fantamawa a ciki, a ce musu akwai saura. To shine sai Ubangiji ta'ala ya yi musu hijabin da ke tsakaninsu da shi, sai su gan shi. To a lokacin babu abu mai daɗi irin wannan. To bayan shiga aljanna da samun ni'ima da walwala da shaƙatawa, to akwai ganin fuskar Ubangiji mai karamci, sannan wa sama'i kalamin ra'ufin rahim, sannan mutum ya ji kuma maganar Allah shi da shi. A yanzu sai dai mu ji Allah ta'ala ana gaya mana cewa Allah ta'ala ya yi magana da wasu annabawansa, ya yi magana da annabi Adam, ya yi magana da Annabi Musa, ya yi magana da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ba mu san irin daɗin da suka ji ba. Ce ya yi magana da su, ma'ana magana su ji sautinsa. Annabi Musa da ya ji daɗin maganarsa sai ya so ya gan shi ma da ido. Bayan ya ji daɗin maganarsa sai ya so ya gan shi da ido. Allah ta'ala ce ba za ka ganni ba, lan tarani, rabbi arini anzur ilaik, qala lan tarani, ba za ka ganni ba. To waɗannan abubuwa da aka ba wasu annabawa a nan duniya ‘yan ɗaiɗaiku ake musu kirari da shi, ke wa annabi Adam cewa nabiyyun mukallam, ake wa Annabi Musa alaihissalam da cewa kalimun Rahman. To duk wani mumini a aljanna zai samu wannan daraja. Ubangiji ta'ala zai yi magana da shi, sannan kuma Ubangiji ta'ala zai gan shi abin da Allah ya ce wa Annabi Musa ba za ka ganni ba, a ranar zai gan shi. Falallahu tilka diyafa, to ka gaya mu akwai liyafar da ta kai wannan, akwai tariyar da ta kai wannan, akwai tariyar da ta kai wannan girma, ta kai ta daraja, ta kai ta falala, ta kai ta daɗi.
Duk yadda za ka so ka sifanta ta da yarenka da harshenka da balagarka da fasaharka, ba za ka iya sifanta ta ba, domin kuwa a cikinta akwai abin da bai taɓa maɗarsuwa a zuciya ba, balle har harshe ya sifanta shi. Falau alima al'ibadu ba'da zalika an-na'im ilman haqiqiyan yasilu ila qulubihim latarat ilayhi qulubuhum bil ashwaq. Da a ce bayi sun san abin da sashin wani ɓangare, wani yanki na ni'imomin da suke cikin gidan aljanna, sun san wannan, zukatansu sun san wannan ilimin ya ɗamfaru da zukatansu, to da zukatansu kullum za su zama cikin shauƙin wannan abu suke. Lokacin da Allah ta'ala ya halicci aljanna, wani zo a hadisin Abu Huraira, Allah ta'ala ya halicci aljanna, ya halicci Annabi Adam, ya ce je ga aljanna, je ga aljanna yadda take. Ce wannan idan duk bawan da ya ga wannan aljannar, to ba yadda za a yi bai shige ta ba kuwa. A ce ka ga aljanna, ka ga irin tanadin na Ubangiji a cikinta, to ba za ka taɓa yin sakaci ba ka shige ta ba. Ana ha maza ha mata sai ka shiga. Irin ta abin nan ko sama da ƙasa za ta haɗe sai ka shiga. Saboda yadda ka ganta ba za ka so ba, me za a yi a hana ka ka shiga? Babu shi. To da ya je ga wuta ya ce kai, ai ba wanda zai ga wannan wutar ya so ya shige ta, duk bala'i sai ya kauce mata, saboda irin yadda ya ga azabar da Ubangiji ta'ala ya a cikinta. Sai Allah ta'ala sai ya kewaye wuta aljanna da makare, abubuwan da rai ba sa so, sai ya sa suka kewaye ta. Sai kuma ya kewaye wuta da abin da rai yake so, shahawat. Da ya koma ya ga aljanna, amma huffat bil makarih, ce to masu shigar ta kaɗan ne, masu shigar ta kaɗan ne. Saboda me? Saboda hanyar da za a shiga kuma ga wasu abubuwa nan da rai ko baya san su. Ya je ga wuta kuma an kewaye ta da ababen sha'awa, ce kai, wanda zai ƙetare wannan kaɗan ne. To haka Ubangiji ta'ala abin da ya ajiye a aljanna, da a ce mun gan shi, mun san ni'imar da take ciki, to babu abin da za a yi a kange mu daga wannan ni'imar. Ko me ake yi sai mun fada ciki, ba za mu yadda a ce ta kubuce mana ba. To shine a nan mala yake cewa da a ce zukatansu ilimin wani ɓangare na abin ya kai ga zukatansu, to da zukatansu ba za su daina shauƙinta ba. Wala taqatta'at arwahum min alamil firaq, da zukatansu da rayukan za su riƙa tsintsinkewa saboda rashi, a ce ba sa cikin gidan aljanna, ba sa tare da aljanna. Wala saru ilaiha zurafatin wa wahdana, da kaga yadda za a riƙa tururuwa ana tafiya, ana ƙoƙarin shiga aljanna, mutum shi kadai ko cikin jama'a. Walam yu'thiru alaiha dunya faniya, ba yadda za a yi bayi su fifita duniya wacce take mai karewa, walazzatin munaghisa mutalashiya, da jin daɗin da ba zai dawwama a jin daɗi ba, in yau da daɗi gobe ba daɗi, kuma mai karewa. Walam yufawwitu awqatan tadhhabu dha'i'atan khasira, ba yadda za a yi su yadda su tafiyar da wani lokaci daga cikin lokutan rayuwarsu ya tafi a banza ba tare da sun more shi da wani abin da zai kusanta su da aljanna ba. Idan kasancewa dukkan wani sakan daga cikin lokutan rayuwarka za ka yi wani abu a cikinsa, Ubangiji ta'ala haɓaka maka aljanna kai ki. Duk wata kalma da za ka faɗa cikin kalmomin da Ubangiji ta'ala yake so, haɓaka maka aljanna kai ki. To in ka yi tunanin irin yadda lokutan da kake ɓatawa wajen surutan banza da na wofi, sakarcin wofi, kai tunanin irin asarar da kai a cikin wannan lokacin da a ce kayi abin da zai gartar da Ubangijinka, ba ƙaramin haɓaka gidan aljanna ka kai ba. Ranar da za ka ga aljanna, ka san cewa wannan ayyukan da kai a duniya da wannan lokutan da Ubangiji ta'ala ya ara maka a duniya da su ka gina wannan gida, to da kayi nadamar abin da ka bari a duniya na lokuta baka amfana da su ba. Mala ya ce walakin al-ghafla shamilat wal imanu dha'f. Yace gafala ita ce ta riga ta mamaye kowa da kowa, imani kuma yayi rauni, wal ilmu qalla, ilimi kuma yayi karanci, Wal iradatu wahat, irada kuma tare da mutum ta yi rauni, fa kana ma kana. To shine fa abin nan da kake gani yana ta wakana yake wakana, saboda waɗannan abubuwan da suka yi rauni tare da ɗan adam. Yace fala haula wala quwwata illa billah. To Ubangiji ta'ala ya ce innal ladzina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula, suke khalidina fiha, masu zama a cikin ta ne har abada. Wannan shine tamamun na'im din, wato cikan ni'imar kenan, su zauna a cikin ta har abada. A cikin ta akwai ni'ima cikakkiya wacce ba ta yankewa, ba ta datsewa. Suna zama a ciki la yaz'anuna anha abadan, babu ranar da za a ce yau a tashe su daga gidan aljanna ɗin nan, ai sun gama jin daɗin su, sun gama lokacin abin da aka iba musu ya ƙare, babu wannan ranar. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce game da faɗar mu'minai, allazi ahallana daral muqamati min fadlihi la yamassuna fiha nasabun wa la yamassuna fiha lughub. Suna godiya ga Allah ta'ala da ya ce ya aje su a gidan zama na har abada, shine darul muqama, a gidan zama na har abada, kuma min fadlihi, daga falalarsa. Ba ƙoƙarin su ba ne, ba jajircewa su ba ne, ba iyawarsu bace, falala ce daga Ubangiji. Suka ce ba wata wahala, ba wani tashin hankali da yake shafan mu a cikin ta. A farkon sura Ubangiji ta'ala yake ga mana Alqur'ani, Ubangiji ta'ala ya saukar da shi domin ya zama bishara, qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu, cewa yubashshiral mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana, ce makithina fihi abada. Yayi albishir ga waɗanda suke aikata ayyuka na ƙwarai cewa suna da lada mai kyau, ce makithina fihi abada, suna da wani sakamako mai kyau wanda za su zauna a cikinsa har abada. Ubangiji ta'ala ya sifanta arzikin gidan aljanna da kyautar da yake bayansa aljanna cewa ba karewa zai yi ba. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafat, shi lalle wannan arzikinmu ne kuma ba karewa zai yi ba. Ata'an ghaira majzuz, kyauta ce ba mai yankewa ba. Lahum ajrun ghairu mamnun, suna da ladan da ba zai yanke ba, ba zai kare ba, ba zai tike ba. Allah ta'ala ce la yabghuna anha hiwala, kuma ba sa neman wato canji daga wannan gidan aljanna din a canza musu ko su tashi su sake wani guri. A'a, fa halat suwaidal qalbi la ana baghiyan siwaha wala an hubbiha atahawwalu. Ta riga ta shiga zuciya, ba zan nemi canjin wata soyayyar wani abu daban ba, ba kuma zan canza ta da wani ba. La yabghuna anha hiwala, wannan yana nuna maka tsananin kwaɗayin su da gidan aljanna da yadda za su so ta so na ƙarshe, tare da cewa abin da zai zo maka a rai cewa duk sanda mutum ya zauna a guri ya daɗe, to yakan gaji da zama a guri, yakan so ya canza guri. Kuma duk inda ya zauna aka ce ya daɗe a gurin, to so sai ya ga ya ɗan matsa gaba kaɗan a bisa ɗabi'a ta ɗan adam. To dan a nuna maka cewa ita aljanna ba haka take ba, kullun ƙara santa kake, kullun ƙara wato zuciyarka ƙara ta'allaka da ita take. Ba za ka taɓa tunanin kana buƙatar canji ko ka sake guri ko ka matsa gaba ba. Ce saɓanin fitirar da Allah ta'ala ya halicci ɗan adam da ita a nan duniya, fitira ce take son canji, take son ta gano wani abin da je ba ta gano shi ba, take son ta ƙara gaba. Wannan fitira da irin wannan taƙallub ɗin ta fi dacewa da duniya inda ake son ɗan adam ya gina duniya. Allah ta'ala ya saukar ɗan adam a matsayin abin nan khalifa a doron ƙasa, wallazi ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha. Ubangiji ta'ala ne ya yi ku, ya kagi halitta ku da ƙasa kuma ya aje ku a ciki, wasta'marakum, ya aje ku dan ku raya ta. To idan ya kasance zuciyar ɗan adam a duniya irin waccan zuciyar ce ta cikin gidan aljanna, to ba zai raya duniyar ba. Shikenan duk inda ya tsaya sai dankare a haka. Saboda haka sai Ubangiji ta'ala sai ya rakkaza a cikin fitirarsa, ya kafa masa a cikin halittarsa, yana son ya ga yana ƙara gaba. Saboda haka kullun zai tafa fituka, idan gida gare shi yana sai ga ya gina babba wanda yafi wanda yake ciki. Saboda kaga in ya gina wani wanda yafi, to kuma wannan ya dawo wani kuma sai shi kuma wani ya maye gurbin wannan. Idan gari gare ku so kuke kullun garin ku ga ana ta muku abin nan, in ba ku da titina kuna cewa a zo a yi muku titina, ana muku titina sai ku ce gada kuke so, ana yin gada sai ku ce ta ƙarƙashin ƙasa kuma kuke so. Ba ku da abin hawa, Allah ta'ala ya hore muku abin nan ababen hawa, kuka da kuna hawan kekuna, kuka da kuna hawan babur, kuka da kuna hawan motoci, motocin kuma kuna canzawa akai-akai.
Da kuna hawan jirage, nan gaba a san kuma mai ɗan adam zai hau ba. Sau wannan shi yake taimakawa wajen duniya ta ci samun ci gaba. In ba dan wannan abin da Allah ta'ala ya sanya wa ɗan adam ba, ƙasar Saudiya in ka ji ai ba za ka ƙara komawa ba. Amma ka duba yanzu yadda take, saboda kowa ya zo so yake ya ga yayi wani abin da na bayansa bai yi ba, yana so ya ga ya ƙara gaba, ya ga ya ƙara haskawa. To wannan abin shi yake sa duniya ta ci gaba, duk da cewa akwai hubbul, akwai al'ulfatu bil qadim. Dan adam yana sabawa da wani abin da ya daɗe a kansa, ya je yana son shi, shi ya saba da abu kaza baya son ya bar sa. Wannan shi ma akwai shi, domin wannan tawazun din shi zai sa abubuwa su tafi daidai. In ba haka ba, inda a ce kawai Ubangiji ta'ala ya dasa mana kawai komai a yi ta canzawa, babu tsayawa kuma ana kiyaye wani tsohon abu da ake da shi, to da nan ma rayuwar lalacewa za ta yi. To sai Ubangiji ta'ala sai ya sa mana tawazun, ya sa tawazun a cikin zuciyar ɗan adam. Yana son sabo, amma kuma yana son ya kiyaye tsohon ma, baya son kuma abin da yake tsoho mai daraja tare da shi ya tafi ya lalace. Shi yasa ake ba labari cewa wani a Arabi ya auri wata mata, sai ke ya yi sabon aure, yana da matarsa uwar gida, sai mata kishiya, sai sabon aure. To kowace kuma tana da kuyanga, kowace daga cikinsu tana da kuyanga. Sai ita kuyangar amarya idan ta zo ƙofar gidan abin nan uwar gida, sai ta riƙa yin wasu baitoci, sai tana cewa wala yastawi rijlani rijlun sahihatun wa rijlun rama fiha zamanu fashullati. Cewa wai ba yadda za a yi ƙafafuwa guda biyu su zama daidai, ga ƙafa ɗaya lafiyayya, ga ƙafa ɗaya kuma ta daɗe har ta shanye. Wai tana nufin ga amarya ga uwar gida. Ko ce wala yastawi thawbani thawbun bihi albila wa thawbun bi aidil ba'iina jadidu. Gobe kuma in ta dawo sai ta tsaya ƙofar gida, sai ta ce riguna guda biyu ba za su zama daidai ba, ɗaya riga ce lafiyayya, a ɗaya riga ce wacce take ta rube ta daddage ta yayyage, ɗaya kuma ga ta a hannun masu sayar da ita sabuwa fil. To shikenan sai ita kuma ya kuyangar ita uwar gida da ta ji, sai ta tsaya, sai ta dawo wucewa, sai ta mayar mata da martani, take cewa naqil fuadaka haythu shi'ta min al-hawa mal hubbu illa lil habib al-awwali kam manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata wa haninuhu abadan li awwali manzili. Kice mata naqil fuadaka, kaje duk inda zaka kai zuciyarka saboda soyayya ka kaita, kaje ka kaita, naqil fuadaka haythu shi'ta min al-hawa mal hubbu illa lil habib al-awwali. Soyayyan nan ta farko dai ita ce soyayya. Kam manzilin fil ardi ya'lafuhu al-fata, za a kai ka gida a ko ina ka ji ka saba da zaman gidan, amma wa haninuhu abadan li awwali manzili. Kwana biyu uku kana jin daɗi, sai ka riƙa tunanin ka koma gida, ka je ganin gida. Duk yadda ka zo birni ka rashi, aka kwana biyu sai ka ji kana son ka koma ka ga gida, ka ga ƙauye. To saboda haka wannan tawazun ɗin da yake tattare da mutane shi yasa ya zama na rayuwa take ci gaba. To amma a aljanna sai Ubangiji ta'ala ya cire wa 'yan aljanna wannan, sai ya zamana wanda suke ciki ɗin ba sa son canji. Tunda da ana son canji a aljanna, wata rana sai kawai mutum sai ya ci kawai shi jahannama zai a kai shi kawai jahannama, sai ya ji kawai shi jahannama yake so. Ɗabi'ar ɗan adam. To sai Ubangiji ta'ala sai ya cire musu wannan, sai la yabghuna anha hiwala, ba sa buƙatar wani canji daga wanda suke ciki. To wannan yana daga cikin tamamun ni'ima, cikar ni'ima da Allah ta'ala yake wa ɗan adam, ya bashi abin da zai bashi na gidan aljanna, sannan kuma ya sanya masa tsananin soyayyar abin, sannan kuma abin ba zai yanke ba. Tuna duk daɗin ni'ima, duk yadda kake santa, idan ka tuna cewa akwai ranar da zaka neme ta ka rasa, to babu shakka kuma sai ka ji cewa wannan tunanin kawai shi kaɗai ya isa ya ɓata maka jin daɗin. Kana ganin gashi ka gama samun duk abin da kake buƙata, amma fa a gaba akwai rashin lafiya, a gaba akwai uwa uba mutuwa. To sai ka ga wannan tunanin kuma ya nagasa maka dukkan wani abin da kake ji na jin daɗi. Allah ta'ala ya ce qul law kana al-bahru
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي
Allah ta'ala ce ƙul ka ce law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, da a ce teku ya zama tawada ce domin rubuta kalmomin Ubangiji na, lanafidal bahru, da tekun ya ƙare, qabla tanfada kalimatu rabbi, kafin kalmomin Ubangiji na su ƙare, walau ji'na bi mislihi madada, ko da za mu zo da ƙari kwatankwacin sa. A farkon surar Allah ta'ala ya fara wato faɗa mana girman Alƙur'ani da kwarzanta mana sha'aninsa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Ubangiji ta'ala ya fara kwarzanta mana Alqur'ani da ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah ta'ala ya ci gaba da kwararo mana ayoyi waɗanda suke kunshe da wa'azi da gargaɗi da tsoratarwa da bushara, tare da babu kissoshi masu daɗi waɗanda suke kunshe da wa'azi, suke kunshe da izina. Sannan Allah ta'ala a ciki ya ba mu labarin ahwalul umam, a halayen wasu al'ummomi da abubuwan da suke da ta'allaki alaƙa da su, kamar yadda Allah ta'ala ya ba mu labarin Zulƙarnain da irin al'ummomin da ya gani. To shine sai Ubangiji ta'ala ya karkato da hankalinmu don ya sanar da mu cewa wannan abin duk da muka ji kaɗan ne, ba taka kara ya karya ba cikin ilimin Allah. Duk waɗannan abubuwan da muka ji kaɗan ne a cikin ilimin Ubangiji ta'ala, wanda mushrikai suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambayoyi na ta'annuti, tambayoyi na neman ƙure, na su ga sun ƙure Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ta kai suka yi masa tambayoyi daban-daban. Alƙur'ani kuma Ubangiji ta'ala ya masa wahayin Alƙur'ani, aka ansa waɗannan tambayoyi. Daga na ƙarshen abin da aka amsa shine tambayar Zulƙarnaini, wa yas'alunaka an Zulƙarnain. Wannan tambayar Ubangiji ta'ala ya ba su ansa wacce take cikakkiya, wadda za ta gamsar da dukkan wani mai tunani da dukkan wani mai hankali. To anan sai Ubangiji ta'ala yake ga to wannan abu da kuke ganin kamar za ku kure Annabi sallallahu alaihi wa sallam, to abinda muka tanada na ilimi da za mu sanar da shi kaɗan ne daga cikin abinda kuka sani, kaɗan ne. To Allah ta'ala yake ba mu labari cewa ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da a ce ruwan teku zai zama midadan, wato tawada ce ga alƙalamin da za a rubuta kalmomin Ubangiji da hukunce-hukuncensa da hikimominsa da ayoyinsa da suke tabbatar da samuwarsa ko kaɗaitakarsa ko uluhiyarsa, lana fidal bahru, to da wannan teku ya ƙare kafin a gama rubuta abinda yake akwai na waɗannan na ilimin Ubangiji. Walau ji'na bi mislihi madada, ko da za mu zo da wani teku domin ya zama ƙari akan wannan, to zai ƙare, ko da za a kuma zuwa da wani zai ƙare, da za a kuma zuwa da wani zai ƙare, haka za a yi ta yi zai ta ƙarewa. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah inna Allaha azizun hakim. Allah ta'ala ya ce da a ce duk abin da yake cikin duniya gaba ɗaya na itatuwa, na bishiyoyi da ka sani, duk wani itace da ka sani a duniya, da a ce za a fere shi a mai da shi alƙalami, a daddatsa shi a mai da shi guntuwa guntuwa ya koma alƙalimma. Wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhur, a kawo kowane teku, a kawo teku bayan teku, a ƙara kawo wani teku guda, teku teku guda bakwai. Ma nafidat kalimatullah, a ce duk waɗannan tawada ce da za a riƙa rubuta kalmomin Ubangiji, wato ilimin Ubangiji, hukuncin Ubangiji, to ba za su, to ma nafidat kalimatullah, kalmomin Ubangiji ba za su kare ba. Inna Allaha azizun hakim, lalle Allah gagara ba daune wanda yake gwani mai hikima. Saboda haka ilimin Ubangiji ya fi gaban a kiyasta shi da abin da za a kiyasta shi. Kowane kiyasi da za a yi dangane da ilimin Ubangiji sai dai a yi kiyasi don misali kawai, amma ba zai iya zama daidai da yadda ake so ka fahimci zurfi da faɗin ilimin Ubangiji ba. Lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ta'ala ya ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure a ciki Allah ta'ala ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.